Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dukkan godiya da yabo da jinjina sun cancanta kuma sun tabbata ga Allah sarki gagar misali, makadaici mai ikon yi da hanawa, wanda ya kaddara haduwanmu a cikin wannan juma'a ta uku a cikin wannan wata mai girma, wata na Shawwal. Hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1445, dace da miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam yau shekara 2024, a cikin watan nan na hudu, yau muna cikin kwana na 26. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kadada mana rahama da aminci da albarkatu da ke cikin wannan wata, kuma mahajjatanmu a cikin wannan shekara, Allah ba da iko a yi hakkin hajji kuma ya zama karbabbe ne. Allah sa haka baki daya. Muna gode wa Allah, ina gode masa, ina neman taimakonsa, sa'annan ina neman gafaransa, ina imani da shi, sannan ina dogara a kansa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da alayensa da wanda suke a daurarsa baki daya. Muna shaidawa cewa dai babu wani sarki da ya cancanci bauta mai da gaskiya face Allah, shi kadai makadaici wanda yake baya da wani abokin tarayya, majibincin bayansa na kwarai. Muna biyuntawa da shaida cewa da shugabanmu, abin girmamawanmu, sanyin idanuwanmu, shugaba mai girma, masoyinmu, annabinmu Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata gare sa da alayensa da sahabbansa. Muna tabbatar da hakan cewa bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kadira mai tsira da aminci da albarkatu a kansa da alayensa da sahabbansa baki daya. Hakikan Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabinsa da shiriya kuma da addini na gaskiya domin ya bayyanar da shi, ya zara shi akan dukkan addinai baki daya, ko da mushrikai sun ki haka, kuma ko da kahurai sun ki haka. Mu sani 'yan'uwana masu girma, duk wanda ya kama igiyan nan na Allah kuma ya rike sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakikan ya rike igiya wanda yake amintacciya, wanda babu yankewa tare da shi, kuma ya yi daɗin kai a nan duniya da lahira. Hakanan wanda ya saba wa Allah da manzonsa, hakikan ya bace bata mai nisa, ya yi bata bata mai nisa, kuma ya yi hasara hasara wanda yake babu shiriya a bayansa. Bayan basmala da salsala, 'yan'uwana masu girma, ina muku wasiya kamar nan ke makaina wasiya da mu ji tsoron Allah zahiri da bayyane, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarta mu da mu ji tsoron Allah cikin kowane hali. Kuma da haka ina yadda muku da abin da Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. Mu sani ita tsoron Allah ita ce abin da yake ya kamata mutum ya yi wa junansa nasiya ko ya kansa da 'yan'uwansa nasiya da shi, kuma ya kira zuwa gare shi. Saboda haka 'yan'uwana, mu ji tsoron Allah gwargwadon iyawanmu, shi ne mu kamanta horo da alheri da nagarta, sannan kuma mu nisanci kanmu da yin abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Kada mu yi sake face mun bar duniya muna musulmai. 'Yan'uwana masu girma, kamar yadda ya gabata a cikin hutubanmu na wancan sati, akan tubal da muka dora hutubar ma kai shine mai halin mutane bayan watan Ramadan. Har wa yau, yau za mu karkare wannan hutuba, ya halin mutane ta kasance ko yake kasancewa bayan watan Ramadan. Hakikan kamin mu aje maganar mu wancan sati, mun ce watan Ramadan ta kare kuma ta shuɗe, har Shawwal ta shigo. 'Yan'uwana masu girma, kada mu ce za mu koma zuwa ga sabon Allah. Kada mu yi wasa mu rusar da abin da muka gina tsakaninmu da Ubangijinmu na kyawawan aiki, na gyara imaninmu, saboda mu sani kan cewa fa inna min alamati qabulil hasana itba'uha bil hasana. Lalle yana daga alama na karban aikin alkhairin da mutum ya yi shine bayan ya yi aikin, Allah ba shi iko ya dora da aikin nagarta, ya ci gaba da yin aikin alkhairi, ba wai ya yanke ba.
Mu sani kan cewa lalle komawa zuwa ga sabon Allah bayan Allah ya karɓi tubanka yana daga cikin mafi girman laifi ko mafi girman sabon Allah. Allah kiyaye mu. Mu sani, yan uwana masu girma, lalle a gabanmu akwai mizani da Allah subhanahu wataala zai auna ayyukan da muka aikata baki ɗaya. Kamar yadda muka karanta wancan sati, Allah subhanahu wataala yana ce mana cikin littafinsa mai girma: wa wudiyal kitabu fatara almujrimina mushfikina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Allah subhanahu wataala, za a zo a ranar tashin kiyama, bayan Allah ya ce mana wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Mutum kowa zai fito a cikin kabarinsa yana tare da laya an daure mai a wuyansa. Shine Allah ke ba mu labari ta kaka za mu samu wannan laya a wuyanmu. Shine bayan an saka ka a cikin kabari, kada a cikin kabari mala'ika zai zo maka, Munkar wa Nakir. Mala'ika ce maka rubuta abin da ka aikata, kuma wannan ranar ba za ka manta duk abin da ka aikata ba. Rana ne wanda yake ba a manta da komai a wannan rana. Za ka tambayi mala'ikan, ya kai mala'ika, ba ni da kaye, ba ni da takarda zai yi rubutu a kai. She mala'ika ya ce maka, ka ga likafanin da ke jikinka, ka kwance ya ka rubuta duk abin da ka aikata. Za ka sake tambayan mala'ika, ya kai mala'ika, to ba ni ta daddawa, ba ni ta daddawa, ko ba ni da alkalami, ba ni da daddawa ko ba ni da alkalami. Mala'ika ya ce, kaga ya san ka ga manunin ga wanda ke motsawa a lokacin da ke sujadan ga, shine alkalaminka a yau. Sannan yawunka, bi ma'ana miyan da ke bakinka, shine tawadanka. Ka cire ka rubuta duk abin da ka aikata. Bawan Allah zai fara rubutawa, zai rubuta tun daga ran da uwarsa ta haife shi, tun daga fara shan nononsa har zuwa ran da ya koma ga Allah, ba zai manta da komai ba. Shine Allah subhanahu wata'ala ke ce muna, bayan kayi haka kare, za a daure maka wuyanka. Shine Allah ke ba mu labarin cikin suratul Isra'i, yana ce muna, ya ce me? Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Ai kowane mutum za a lazamta mai layansa a wuyansa. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Zai fito ranar tashin kiyaman nan yana riƙe da wannan layan ne yana wuyan shi. Yanzu a zo ce mai, karanta abin da ka zo da shi. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Me za a ce mai? Sha ce mai me? Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka, yau kai za ka yi ma kanka hisabi. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Duk wanda ya shiryu, wallahi sani fa ya shiryu ne makansa. Wa man dalla fa innama yadullu alaiha. Kuma wanda ya bata, wanda ya bace, shi da kanshi ya batar da kanshi. So shi a cikin wani hadisi manzon Allah ke ce muna, idan kun aikata aikin alkhairi, sai a bijiran min da shi a wurina kamin a kai zuwa ga sama. In na ga a cikin wannan aikin abin da kuka aikata nan alkhairi ne, shan gode wa Allah, sannan a wuce da wannan aikin nan zuwa sama. In na ga wani haka ne, sai in nemi muku gafara. Sallallahu alaihi wasallam sai zamna ya nemi muna gafara. So shi Allah, manzo Allah ke ce na cikin wani hadisi, ya ce fa in wajadta khairan faltahmadillah. In ka samu alkhairi, wallahi ka gode ma Allah. Wa in wajadta gaira zalika fala talumanna illa nafsaka. In ka samu wani haka, baka samu alkhairi a cikin littafinka ba, wai kada ka zargi kowa, ka zargi kanka. Saboda kana da damar da zaka aikata aikin alkhairi domin ka samu alkhairi a cikin littafinka. Yawana masu girma, bayan Allah subhanahu wataala ya ce muna haka, ya ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha Wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah subhanahu wataala ya ce wani laifi ba za mu doki musanya wa wani laifin ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kuma laifin wani ba zai shafi wani ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance muna masu azabtar da wata al'umma ba har sai mun aiko musu manzo. Yan uwana masu girma, muna magana kan halin mutane bayan azumi. Mu sani akwai mizani da za mu zo kiyama, za a auna aikin alkhairinmu. In mun aikata alkhairi ne, sanarahu. In mun aikata wani haka ne, shi ma sanarahu. Allah kiyaye mu da haka. Allah subhanahu wata'ala, mu sani kan cewa shi watannin da muke cikinsu kaman gona suke a gare mu da ake zuwa a yi aiki a cikin gonan. Sannan lokutan ga da muke gani, a yi lokuta ne da ke bar mu sani lokutan mu kan cewa me ajalin wani ya kai, ajalin wani bai kai ba. Tana shudewa, ka sani kwanukanka kenan ke shudewa. Ikhwatal iman, 'yan uwana masu girma, hakikan lokaci ko zamunna ko zamanin Ramadan ta wuce, amma har wa muna da wasu zamunna wanda yake muna samun alkhairu a cikin dimbin yawa. Daga cikin wannan zamunna, fa baina aydikum mawsimun yatakarraru fil yawmi wal layla hamsu marratin, hamsa marratin. Mu sani akwai wani zamani a gare mu har wa yau wanda take kokkomowa a cikin lamarin rayuwarmu a kowane wuni so biyar. Wa huwa as-salawatul khams, ita ce salloli guda biyar ga da muke yi. Mu sani Allah ya farlanta mana yin salloli guda biyar, ba wai ya sawwake ma wani ba. Daidai da baka ka tashi ka tsaya kai sallah, an ce ka kwanta kai sallah. Ashe sallan ba sawwake ma kowa ba. Kuma dama ne da za mu samu dama mu zo mu tsaya gaban Ubangiji, wa tad'unahu wa tad'uhu wa tastaghfiruhu wa tas'aluhu min fadlihi. Za mu zo mu tsaya gaban Ubangiji, mu nemi gafaran Ubangiji, mu roki Ubangiji, sannan mu tambaye shi abin da muke so daga cikin fallansa. Saboda haka ya ku 'yan uwana masu girma, fa ajibu da'iyallahi wa aminu bihi, mu amsa kiran na Ubangiji a inda muke. Idan mun ji an kiran sallah, mu yi ƙoƙari mu amsa kiran nan na Ubangiji. Zamani ne wanda shi ma an ka yi shi kana samun alkhairi mai dimbin yawa. Yan uwana masu girma, yana daga cikin zamunna har wai da ake samun lada mai dimbin yawa bayan Ramadan shine me muna da wasu ibadu da ke komowa kowane sati. Wa huwa salatul juma'a, ita ce sallan juma'a. Wa yawmul jum'ati alladhi ikhtassa Allah bihi hadhihi al-umma. Mu sani fa ranar juma'a ita ce rana da Allah ya keɓance ta ma wannan al'umma kawai, ba tare da sauran al'ummatai ba. Sauran al'ummatai sun wuce, sun so da ba su rana irin wannan, amma ba su samu ba. Saboda annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya katarsar da mu da samun wannan rana mai girma, wanda yake fihi sa'atul ijaba. A cikinta akwai wata lokaci ko wani lokaci na karban addu'a, wannan da la yuwafiquha abdu muslimin yas'alu Allah shay'an wa huwa qa'imun yusalli illa atahu iyyahu. Bawa musulmi masallaci ba zai saya yana roƙon Allah cikin wannan lokaci. Bi ma'ana, a ranar Juma'a akwai wani lokaci da yake baka sayawa kana roƙon Allah cikin wannan lokacin, wallahi ba za ka tashi daga inda ke roƙon Allah nan face Allah ya karbi addu'anka. Wannan rana kuwa ta tabbata a ranar Juma'a. Wasu maluma sun ce a bayan sallar lasar ne da awa 1 kamin rana ta fadi. Wasu ka ce a lokacin sallar Juma'a ne. Wasu ka ce a lokacin da limami ya yi hutuba na farko ya zamna a yi addu'a kamin a tashi ci gaba da hutubar shi. Wani lokaci, lokuta ne masu albarka, Da in ka yi addu'a a wannan lokacin, wallahi ba za a haramta maka karban addu'a ba. 'Yan uwana masu girma, ashe har wa yau muna da wasu zamunna wanda ake samun dimbin lada a cikinsu, ba watan Ramadan kawai ba. Har wa yau daga cikin wannan zamunna akwai zamani wanda yake lokaci ne da Allah ya sanya mana fi jawfil laili wa waqtil ashar. A cikin tsakiyar dare kana ka tashi ka roki Allah. Wannan lokacin nan kuma ba wanda yake ganin ka, ba wanda ya san ibadan da ke shaidai Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya ce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce: "Ya Rasulullah, wa min al-laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Idan dare ya, ya Rasulullah, ka tashi ka raye daren, kada ka zamo mai, kada ka yi kwana a wannan daren. Zai yi Ubangijinka ya tada kai a matsayin nan na abin yabo a gobe kiyama. Daga haka manzon Allah ya kasance yana tashi dare, baya kwana har gari ya waye. Har ya kai wani lokaci ya tashi cikin daren yana bautan Allah. Nana Aisha ta fito ce: "Ya Rasulullah, lima tasna'u haza ya Rasulullah? Lima tasna'u haza ya Rasulullah? Me yasa ke wahalar da kanka? Me yasa ke damun kanka ya Rasulullah? Alhalin wa kad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara." Alhalin Allah subhanahu wata'ala yayi maka duk abin da ke so a cikin rayuwa. Manzon Allah ya ce mata: "Ya Aisha, afala akuna abdan shakura? In Allah ya min wannan baiwa duka, ya bani duk abin da ke so, ya min tampo, ya gafarta min laifina wanda na aikata da wanda zan aikata da wanda nake aikatawa, Allah ya yi min, kuma Allah ya taimake ni akan makiyana a cikin kowane hali, ba zan zamo bawa mai godiya ba? Afala akuna abdan shakura? Shin ba zan zama bawa mai godiya ba?" Ashe abinda manzon Allah ke yi, yana gode wa Allah ne. 'Yan uwana masu girma, idan ka tashi kana roƙon Allah cikin wannan dare, ba mai ganin ka she Ubangijinka. In ka roke shi abu a wannan lokacin, karba yake yi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Allah na zuwa saman duniya a sulusul lailil akhir, karshen dare, yana cewa: "Wa zai nemi gafara na yi mai gafara? Wa ke neman, wa zai kawo kukansa a wurina in share mai hawayensa? Wa zai nemi in taimake shi akan makiyansa in taimaka mai? Wa ke neman wadata da arziki in bashi?" She kai a lokacin nan an same kana kwana. Don shi 'yan uwana masu girma, wannan lokaci kuma ana samun lada mai dimbin yawa. Daga cikin mukaddama da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna, ya umarce mu kuma ya kwadatar da mu da yin azumi shida a cikin watan Shawwal, watan da muke ciki bayan Ramadan. So shi cikin mukaddama ya ce me? Kaga alaman karban addu'a, karban alherin da mutum ya yi, shine ya biyar a bayansa da aikin alkhairi. Shine bayan Ramadan ta shude, Allah ya baka iko ka biyarwa da mai sitta Shawwal, mana kai azumi shida ka biye baya. Mu sani kan cewa ita azumin Ramadan tana saye ne a azumi na wata daya. Wata ɗayan nan kuma kowane rana Allah ya baka iko kai azumi, kana da lada 10. 10, 10, 10, sa wata 10 kenan. Sa'annan ka sani kan cewa sauran wata 2 da ya saura yana saye a madadin mai watan Shawwal. Haka manzon Allah ya ce wannan watan Shawwal da Ramadan ta zama azumin shekara ɗaya kenan. Wanda Allah ya bashi iko yayi Ramadan ya kare, ya biye da azumin watan Ramadan na kwana 6, ba shakka kamar yayi azumin shekara ɗaya ne. Ko mu sani watan Ramadan farilla ne, watan azumin Shawwal nafila ne. Farillan da kai nan, kuskure da kai a cikin farilla, in ka zo kai nafila, shi ya gyara maka wa'annan kurakuran da kai a cikin mai na farilla. 'Yan uwana masu girma, a nan za mu ajiye hutuban mu. Muna roƙon Allah, inda muka fada daidai, Allah sanya muna cikin mizani, ya saka wa malumu da iyamu da shehunan mu.
Inda muka yi kuskure, jama'a ku gafarce mu. Allah ya muna gafara baki ɗaya. Hadha billahi tawfiq. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك الدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا كثير النوال ويا خالق الجميع الأفعال، وفقنا لنية الخير في الجميع الأقوال والأفعال. اللهم سلمنا وسلم ديننا، ولا تسلط وقت النزع إيماننا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، وارزقنا خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء، واكشف عنا من الوباء، واكشف عنا من الطاعون ما لا يكشف غيرك برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلدان. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلدان. اللهم اجعل بلدنا كوت ديفوار بلدا آمنا مطمئنا وسائر البلدان برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ومن عذابك نستجير، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين، وأصلح شؤوننا ظاهرها وباطنها برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر الأمة المسلمين. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.